To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, kuma wannan shiri ne wanda yake kawo dukkan al'amuran da suka shafi wasan damben gargajiya tun daga kan dambe, kokowa, shaɗi, langa da dai dukkan sauran al'adunmu na gargajiya, al'adun Malam Bahaushe. To a wannan rana yau muna 22 ga watan Ramadan, a daidai lokacin da muke a wato 13, ko mu ce 12 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Yau masu kallo, ku ɗan biyo ni, zan ɗan kawo muku tsegumi kaɗan kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Tsegumin da zan kawo muku kuwa shine zan kawo muku tsegumi ne na farko akan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, Malam Idi kenan. Malam Idi wato Ɓamɓarewa, wanda aka fi sani da Ɓamɓarewa mai ɓamɓaro aiki. To fa nesa ta zo kusa 'yan dambe, domin kuwa a ranar sallah, ranar da za a ce ranar sallah ƙarama kenan, wanda yau ba mu ce za mu iya cewa kwana 7 ko 8 ya rage, za mu iya cewa kamar kwana 7 ma ko 6 ya rage a tsunduma cikin wannan aiki. Shine wato shi Malam Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa, da sa hannun wato ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Ahmad Aliyu Wadada, wanda ya sa zankaɗaɗɗiyar mota wanda za a fara fafata wannan dambe tsakanin kudu, arewa da kuma Gurmaɗa a jihar Nasarawa tun daga ranar sallah a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa mai tarin ɗimbin girma da rumfuna, wanda yake mai kallo idan ka zo ka san dai yadda gidan damben Ɓamɓarewa yake, in ka zo babu rana, babu ba wani abu zai dame ka, ga tsaro ga komai. To abin alfahari ne a wannan gidan dambe wanda su ma za su fara gudanar da damben mota, gagarumin damben mota wanda muke sa rai zai zama gwamnan jihar Nasarawa a shekara ta 2027 kenan, ko mu ce da 28 ko, wanda shine muke sa tsammanin zai zama gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Ahmad Aliyu Wadada, wanda shine zai zama gwamnan jihar Nasarawa. Allah da shine ya kishi, yake da kishi, ya sa wannan dambe na mota, zankaɗaɗɗen mota, wato a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, wanda za a fara damben ranar sallah. Zan lissafa muku waɗanda suka shiga wannan dambe. Akwai irin su Alhassan Ayi Kullum, Jiniyo Ramadan, Autan Mamman da dai sauran jarumai ɓangaren Jamus. Ɓangaren Gurmaɗa kuma akwai irin su Jiniyo, wato wannan yaro na Gurmaɗa ɗin nan, na wannan Bahagon Zayyanu, Dogon Bahagon Zayyanu nake so in ce. Akwai irin su Bahagon Zayyanu ɗin, su Bahagon Mai Takwasara, su Yahayan Tarasa, su Garkuwan Kurma, su Autan na Aisha. Ka san Gurmaɗa akwai su da jarumai fa da yawa. To idan muka zo ɓangaren kuma kudu, su kuma akwai irin su 'Yar Mage, irin su wannan yaron Sha'aban, irin su kai ga sunan dai kudawa su ma ba zan lissafa muku irin manyan da suke shirin wannan shiga yaƙin hannu na mota ba, wanda za mu iya cewa mota, za mu iya cewa za mu iya kiran wannan take sai mai rabo. Mai rabo fa shi zai ɗauki wannan zankaɗaɗɗiyar mota. Don haka masu kallo na jihar Nasarawa da jihar wato Kebbi da jihar Neja da ita jihar Nasarawa kanta da Kano da jihar da dai sauran wuraren wanda suke kusa kusa da jihar Nasarawa, wanda suke wato garzayowa su zo kallon dambe a jihar Nasarawa din, to fa nesa ta zo muku kusa. Damben mota ne wanda za a fara fafatawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar sallah na gwamnan gobe, wato Honorable Ahmad Aliyu Wadada. Kamar yadda na gaya muku, shi muke sa tsammanin ya nuna kishinsa, ya nuna hoɓɓasa, ya nuna kishin al'adarmu ta Hausawa a wannan lokaci. Don haka kada ku bari a baku labari fa a tun daga ranar sallah. Na so in lalubi Malam Idris Ɓamɓarewa domin mu ji daga bakinsa, amma na nemi wayarsa Domin in ji daga bakinsa, amma ban samu na bai samu ɗaga waya ba, kila yana wani uzuri. Don haka muna lale marhaban 'yan kallo da zuwanku wannan gidan dambe. To, abu na biyu kuma da za mu tsunduma shine damben jihar Kaduna. Shi ma akwai wasanni wanda na san masu kallo, na san kuna da ganin irin wasannin da ake za a fafata a wannan gidan dambe na jihar Kaduna. Wannan wasa da wato wannan ƙungiyoyin dambe na harkar wasan damben gargajiya yanzu fa kansu ya zo sun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Don haka akwai shiri ma wanda suka yi na tsari na duk ɗan damben da wannan ƙungiya ta yi jinga da shi, wato ta bashi kuɗinta, to haramun ne kuma ya wata ƙungiyar ta dambe, mai gidan dambe kenan, ya ƙara jinga da wannan ɗan dambe domin ya ƙara bashi kuɗi. Don haka duk ɗan damben da ka san mai gidan dambe ya yi jinga da kai, to ka ji fa babu kai ko babu karɓar kuɗin wani mai gidan dambe. In kai jinga da mai wannan gidan dambe, to shikenan fa, sai in jinganka ta ƙare, in sati ɗaya da kai, in sati 2 da kai, in wata ɗaya da kai. Ƙa'idar wannan jinga shine wata ɗaya. Idan kana da sha'awar ka ƙara komawa, to ƙofa a buɗe take, zaka iya ƙara komawa ka ƙara ci gaba da jingarka da mai gidan dambe. Amma in mai gidan dambe ya jinga da kai, to haramun ne kuma ka ƙara komawa kai jinga da wani mai gidan damben. Wannan haka a wannan tsari a tsare yake. Masu gidajen dambe sun yi wannan tsari, kuma alhamdulillahi wannan tsari ne wanda za mu iya cewa abin alfahari ga masu gidajen damben, abin alfahari ga kuma su 'yan damben, abin alfahari ga hamma masu kallon damben ma. Maimakon a ce yanzu mai gidan dambe zai jinga da ɗan dambe, wannan mai gidan dambe ma zai jinga da wannan ɗan dambe, a zo ana haɗa ana gwara kai, wannan bai san matsayinsa ba, wannan bai san matsayinsa ba. Yanzu sun fitar da tsari, duk ɗan damben da kai jinga da shi, to babu wani mai gidan dambe kuma da zai sake jinga da kai mai gidan shi ɗan dambe. Don haka muna murna, muna maraba da irin wannan ci gaba da masu gidajen dambe suka kawo, da irin wannan nasara da suka samu a wannan harkokin gidan dambe. Alhaji Aminu Ƙaura Goje shine shugaban wannan ƙungiyoyi na masu gidajen dambe a tarayyar Najeriya. Don haka kuma sun haɗa kansu sun ba da tsari, kuma alhamdulillahi muna murna da irin wannan tsari. Abu na gaba da zan gaya masu kallon dambe, ba za mu iya cewa sabuwar shekara sabon dambe fa. Kamar yadda muka gaya muku fa, lokaci yayi wanda ku kanku masu 'yan kallo za ku zo a haɗa hannu da ƙarfe da ku, a haɗa hannu da hannu da ku domin ci gaban wannan wasa na dambe, domin a ga wasan ya kai matsayin da muke so ya kai. Yanda in kun kalli wasan nan za ku ga wasanni da yawa na gargajiya sun wuce mu, sun zarce mu. In ka kalli irin su kokowa, za ga sun wuce dambe. 'Yan kokowan ma sun wuce 'yan dambe a ci gaba. Za ga ɗan kokowa in ya kokowa ɗaya a shekara, wannan kokowa ta takobi da ake cewa, za ga ya wuce raini. Za ga yana hawa motoci, yana gina gidaje, kamfanoni suna bashi tallace-tallace. Amma mu nan kamfanoni suna bawa 'yan damben mu talla. To ya za a yi mu fito da tsarin da kamfanoni za su dinga ba 'yan damben mu talla? Wannan abu ne na ci gaba. To wannan fa ci gaba sai idan ku 'yan kallo da masu gidajen dambe kun zo mun haɗu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo wannan wasa ci gaba. Don haka ƙofa a buɗe take ga 'yan kallo da kuma su 'yan damben kansu, su zama abu ɗaya, su zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wasa wasa ne, in aka shiga fili ne yake wasa, yake dambe, amma aka dawo bayan fili kuma kun zama 'yan uwan juna, abokan juna. Don haka masu kallo, muna 'yan dambe farko kenan, muna jan hankalinku ku shiga taitayinku, ku san cewa fa wannan sana'a taku sana'a ce wacce take da muhimmanci, sana'a ce wacce take tana da ɗaukaka, sana'a ce wacce duniya take son kallonta. Idan ka duba za ga Turawa ma suna son kallon dambe. To menene yasa mu masu wannan sana'a ba za mu ƙarfafa wannan wasa ba, mu kai shi matsayin da duniya take so ta kalle shi? Don haka masu kallo, muna alfahari da ku domin yanda kuke zuwa ku ba da gudunmawa ku. Mun san dai ba wani amfana kuke da wannan wasa ba illa kaci ku zo ku ba da kuɗin ku, ku yi nishaɗi. Don haka ƙungiyoyin dambe sun ɗauko ɗamara na gyara wannan wasa. Muna so wannan wasa fa ya kai wasa na duniya, wanda duniya kamar yanzu kaga yana wasa na ƙasa, shine festival kenan. To nan gaba muna so wasan nan fa ya kai matsayi na wasan ƙasa da ƙasa, wanda yake ko ina yanzu Za a iya alfahari da dambe. Amma ta ina ne za a iya wannan alfahari? Ta ɓangaren ku ku masu gidajen dambe, ta ɓangaren ku ku 'yan dambe, ta ɓangaren ku ku 'yan kallo kenan, da mu kanmu 'yan jarida wanda muke ba da gudunmawa a wannan wasan dambe. Duk sai mun haɗa hannu ƙarfe da hannu da ƙarfi da ƙarfe mun kai wannan wasa matsayin da ake so ya kai. Don haka masu gidajen, ina kan neman Idris Ɓamɓarewa kenan domin in tattauna da shi a wannan wasa da zai fara na mota na mai girma Honorable Ahmad Aliyu Wadada, na ɗan neman ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Da haka muna lale marhaban da kowanne mai gidan dambe domin ci gaban damben nan shi muke so. Abu na uku ko in ce na ƙarshe da zan kama a nan shine wannan wasa dai yanzu muna hutun sallah, muna hutun azumi. Ɗan kallo, ku gaya mana a ra'ayinku a comment section, me kuke so a gyara a wannan wasa da dambe bayan sallah? Kamar yadda na gaya muku, sabon shekara sabon dambe. Me kuke so ku ga an gyara a wannan wasa na dambe? Me kuke so ku ga an rage ko kuma an ɗaukaka shi ya kai matsayin damben ta kai matsayin da kuke so ku ta kai? Masu 'yan kallo, ƙofa a take, kuma masu gidajen damben nan a shirye suke su haɗa hannu da ku, in dai mai kallo ba za ka zo ka nuna mana, ka nuna wa ƙungiya kai wani ba ne, ko in ce ka nuna ƙungiya iya yi. Menene iya yi? Dan kana huɗa da ɗan dambe, daga wani abu ya faɗi ɗan dambe sai ka ce ɗan dambe ya tattara nasa nasa ya bar wannan gidan dambe. To wannan ba naka ba ne. Ɗan dambe na mai gidan dambe ne, mai gidan dambe da ɗan dambe ne. Kai iyakacinka alherin da kake masa, kuma ya san kai mai gidansa ne. Don haka me kuke so ku ga an ci gaba, an kawo a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku domin ci gaban wannan wasa na dambe?